Barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon shirin. Abinda shirin yake cewa shine, me yasa mace yarinyar budurwa ba ta yadda ta yi aure da wuri, sai ta ce sai ta gama cin duniyar ta da tsinke kafin nan ta yi aure? To, wannan labarin wani suna za mu sa masa? Bari mu sa masa ƙaramar budurwa. To, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri. To, tambayar tana da zurfi sosai kuma tana taɓo wata rayuwa ce ta yau da kullum da al'adu, musamman tsakanin matasa. Maganar cewa mace tana jin kanta a lokacin da take budurwa ba za ta yi aure ba, sai ta ce sai ta gama cin duniyarta, tabbas yana nuni da wani irin hali ko yanayi waɗanda wasu suke gani a matsayin girman kai ko kuma rashin kulawa da batun aure. Ga wasu daga cikin dalilai da hakan yake iya faruwa. Na ɗaya shine samun nasara ko gamsuwa da rayuwa. Idan budurwa ta samu cikakken ilimi, aiki mai kyau ko wasu nasarori da ke sa ta ji daɗin rayuwarta, tana jin babu buƙatar ta yi aure nan da nan. Wannan yana iya sa wasu su ce ta gama cin duniyarta, wato ta samu abin da take nema. Na biyu kuma, zaɓin rayuwa. Wasu matan suna yanke shawarar cewa ba za su yi aure yanzu ba saboda rayuwar da suke ciki suna jin daɗinta. Wannan ba laifi ba ne, amma saboda al'adunmu ana iya fassara hakan da cewa tana jin kanta. Girman kai ko taka tsantsan da maza, na uku kenan. A wasu lokutan ana iya cewa ko a ce mace tana jin kanta saboda tana ƙin shiga soyayya da kowa, ko kuma tana kallon kowa a ƙasa yake. Wannan yana haifar da fahimtar cewa tana da girman kai, ko da kuwa ba hakan ba ne a gaskiya. Fargaba ko rashin amincewa da aure, na huɗu kenan. Wasu matan suna jin tsoro ko shakku dangane da aure saboda abubuwan da suka ji ko suka gani, kamar cin zarafin wata a cikin gida ko rashin lafiya da kuma rashin 'yanci. Suna iya jinkirta yin aure saboda wannan. Na biyar kuma, tasirin jama'a ko faɗar baka. Yana da sauƙi a ce mace tana jin kanta idan ba ta yi aure ba, musamman idan tana da kyau, ilimi ko kuɗi. Wannan ra'ayin al'umma ne da ke ɗaukar cewa duk mace dole ne ta yi aure, ko tana so ko ba ta so. To, a ƙarshe dai, ba kowace budurwa ce da take jin kanta take ƙin yin aure ba kawai don tana so ta ji daɗi. Wasu suna da wasu dalilansu na kansu wanda ya dace a girmama, kuma aure ba shi ne ma'auni ba. To, a ƙarshe dai, ba kowace budurwar ce da take jin kanta take ƙin yin aure ba kawai don tana so ta ci duniyarta. Wasu suna da dalilansu na kansu wanda ya dace a girmama, kuma aure ba shi ne dalilin cin duniya ba ko kuma samun rayuwa ta gari ba. Rayuwa tana da fuskoki da dama. Idan kana so ko kina so na taimaka muku da waɗansu ƙarin bayani dangane ga mahangar addini da zamantakewa, to ku ci gaba da bibiyar wannan channel ɗin mai albarka. Ina tare da ku, ku kasance tare da ni da yarda Allah. Idan wannan shine karo na farko, muna da buƙatar subscription. Sai an jima.